Yanayin siyasar arewacin Najeriya abu ne wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda har kullum al'umma daban-daban, kama daga masu fashin baƙi, masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, masana tattalin arziki da ma jigajigan 'yan siyasa suka kasa lalubo bakin zaren dalilan da yasa ake ta samun matsaloli daban-daban a arewacin Najeriya, musamman ma yawan zub da jini da ake yi wanda ya ƙi cinyewa a yankin na arewa, wanda hakan yake janyo daƙilewa da kuma rashin ɗorewar tattalin arziki ga al'ummar wannan yanki na arewacin Najeriya. Al'ummar ƙasa Najeriya kacokan suna ɗora wannan alhakin ne ga shugabannin da suke jagorantar su, inda wasu kuma suke ɗora alhakin hakan ga matasa sakamakon ƙarancin ayyukan yi da kuma zaman kashe wando da ya yawaita a tsakanin al'ummar arewacin ƙasar. Haka zalika wasu daga cikin al'ummar ƙasar, sakamakon abin nan da Bahaushe yake cewa ra'ayi riga kowa da irin nashi, sukan ɗora alhakin taɓarɓarewar lamarin arewacin Najeriya ga wasu daga cikin dattawa masu faɗa a ji, waɗanda suke wato hana matasan shigowa domin a dama da su akan sha'anin kasuwanci da kuma siyasa. Wannan dalilin ya sa muka ga dacewar zaƙulo muku ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu sharhi kan al'amuran siyasa, sannan kuma ɗan siyasa a arewacin Najeriya, wato Alhaji Muhammad Sabo Bakin Zuwo. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, wacce za mu kasance da ku a cikin wannan tattaunawa daga nan Ya Bani Podcast. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa.
Barkan ki dai, Shamsiya.
To, duba da yanayin shimfiɗar da muka yi kan a taɓarɓarewar tsaro, wanda har kullum abu ne wanda ake ta maimaita shi a kafafen sada zumunta, mujallu da kuma jaridun Najeriya. Da me za ka fara yi mana shimfiɗa duba da al'amarin abin da ya faru a 'yan kwanakin da suka gabata na sauya babban hafsan tsaron Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya ya yi da wasu muƙarrabansa?
Ni sai dai in ce Allah ya sauwaƙe. Kuma abin ya bani mamaki, ya bani tsoro, kuma akwai ban takaici a ciki. Abubuwan na uku da na lissafa duka suna ɗauke a zuciyata, na huɗu kuma ina mamaki. Masifar kashe-kashe da talauci da ya ƙaru ba za a iya kwatanta shi da komai ba. Ni yanzu aka ce lissafa masifu iri iri iri, zai lissafa har in gaji, amma ba za su ƙare ba. Amma kika tambaye ni a gwamnatin Ahmed Bola Tinubu wani abu ne ƙwaya ɗaya tak wanda za ka yaba da shi, wallahi ba san shi ba. To, harkar tsaron nan, Bola Tinubu ya fito da kansa fili, har al'umma sun fahimta ko sun tabbatar da zargin da ake cewar shigantaka ce da shakiyanci da mummunan manufa akan arewa. Why? Bola Ahmed Tinubu da makarrabanka, ana kashe bayan Allah kullum, sai an ɗauki jinin, an zubar da jini, an ɗauki ran ɗan adam, mata, maza, ƙanana, manya, tsofaffi. Babu rana ta Allah da za ta fito ta wuce ba a kashe rayukan ɗan adam ba. Amma abin mamaki, shugaban ƙasa yana ji yana kallo, kuma har yanzu babu abin da ya canja sai abin da ya ƙaru. Yanzu saboda burgewa ma, 'yan ta'adda nan gaba, bayan da kuke irin wannan gidan rediyon da talabijin, ina jin nan gaba kaɗan ma 'yan ta'adda za su yi nasu. Kamar yadda na ce muke abin burgewa, yanzu Boko Haram ma sun kai sun daina wahalar da kansu, suna zaune za su taso drone ɗinku ya zo ya jefa inda yake so, su kashe wanda suke so, ba sai sun taso ma sun sha wahala ba. Ko ba za ku kasu ba, ma su za su karku. Aikin ga an samu wani irin ci gaba mai ban mamaki, wanda kuma har yau ban ji abin da gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki akan maganin wannan kisan bayan Allah ba. Amma labari dai kwal guda ɗaya tak ya fito, aka ce wai za a yi juyin mulki, masoyan Tinubu Da na kusa da Tinubu da shi kansa Tinubun suka firgita, suka tsorata, suka razana, har aka ce a yi kore-kore, a yi canje-canje, a yi tuɓe-tuɓe. To wannan hikimar banza ce. Don kayi wannan to ta ƙare. To kaga, ko in ce kin ga, ko in ce kun ga, Tinubu ya fara fito da cewa rayuwarsa shi kaɗai ta fi rayuwar duk ɗan Najeriya gaba ɗaya, musamman nan mu 'yan arewa. Saboda haka wannan abin da su Tinubu suke yi da makarrabansa ba zai zame musu alheri ba, kamar yadda bai zame wa ƙasa alheri ba. Sakamakon wannan tafiyar kuma ba za ta zama alheri ba, don kuma ba a bi hanyar alherin ba. To
A da yawa daga cikin al'ummar ƙasar nan sukan koka cewa ba a baiwa al'ummar arewa dama su kawo manufofinsu da kuma sauye-sauyen da ya dace. Jigajigan wato hukumomin tsaro a ƙasar nan yawancin su 'yan arewa ne, kama daga shi kan shi Nuhu Ribadu da kuma a ƙaramin minista na tsaro da ma kuma wato babban hafsan tsaron ƙasa. Me yasa daga ɓangaren nasu har yanzu a shekara 2 nan da aka yi na mulkin Tinubu ba a ji wani gagarumin sauyi kan sha'anin tsaro ba?
To wannan tambaya ba zan iya amsa ta ba, sai dai in faɗi abin da na sani. Na farko, ni ba jami'in tsaro ba ne. Idan kina so ki ji cikakken labari, in kika tambaya ki samu cikakken amsa, sai ki min magana akan abin da na iya na sani nake, ita ce siyasa. To amma tun da yake ni ɗan Najeriya ne kuma ni ɗan arewa ne, to zan ɗan iya amsa ɗan ko kuma in yi ɗan bayani a taƙaice ɗan iya abin fahimta ta ne. Wannan tambaya da kika yi, ina yi wa kaina, ki aikin rage ma. Nakan ce to Allah, idan laifi muka yi maka mu 'yan arewa, ka yafe mana. Dalilin da ke irin wannan addu'a ita ce kaman wanda Allah ya tsine mana albarka mu 'yan arewa. Abin takaicin, abin bakin cikin. Kin rage, to ni barin ƙara miki a inda kika kwana. Na farko dai, Nuhu Ribadu ɗan arewa ne, kuma Hausa Fulani da aka san su da kara da kunya da son junansu. To a nan Nuhu Ribadu ya kamata ya nuna mana shi Hausa Fulanin ne. Ni ban san shi ba, amma an ce shi mutumin kirki ne kafin zamansa haka. To da ya zama hakan, da sai ya tabbatar da kirkin nan nasa. Idan ka lalata eriyarka ko ka bar eriyarka ta lalace, sauran bukatunka da kake da su na siyasa na zama kowane irin matsayi, gobe in ka fito, ta ya za a yi mu zaɓe ka? Su waye za su zaɓe ka? Baka taimake mu ba, baka taimaki kanka ba, baka gyara arewa ba, baka tashi matasa ba, baka gina matasa ba, sai ma dai ka ce a kama wannan, a kama wannan in sun yi magana. Matasan da kake sawa ake kamawa 'yan arewa ne. Kuma ni a guna, maimakon ka ce a kama su, a kama su, ai shawara suke baku akan abin da baku sani ba, shawara suke baku a inda kuka yi kuskure. Ni irinmu da irin yara matasa, maimakon ka ce a kama su, sai ka ce ma a dan sa mana wani allowance, saboda muna taimakon gwamnatin ku, muna gyara muku kurakuran ku, muna gaya muku inda kuka yi kuskure don ku gyara kyauta. To in ma a ce baka biya dan wani allowance na godiya da aka nuna maka barnaka ba, to ya kamata ka ce to na gode da baka, kar ma kuma ka ce ka kama. Wayannan yaran da ake ta zuwa yan arewa ana zuwa ana ka kama su, yan kudu zai duk irin cin mutunci duniyan nan ba irin abin da ba a faɗa akan gwamnatin nan, duk irin cin mutuncin duniyan nan ba abin da ba a faɗa akan Ahmed Bola Tinubu. Amma Nuhu Ribadu, sai mu ga duk ƙoƙarin ka na kama mutane a arewa ne, ƙoƙarin kama mutane a yan kudu sai mu ga kamar su halattattu ne, yantattu ne, an ware su, ba sa aiki, ba su da zunubi, ba su da komai. A'a, sai dai yaranmu ne na arewa su ne matasa ake kamawa yan midiya. To don Allah da annabi, wannan magana Nuhu Ribadu ka daina ta, ka batta, don gidanka ne, ka gyara gidanka. Don haka abu na gaba da nake ce miki kin manta, to shikenan, ki ɗauki shi Nuhu Ribadu, shine uban duk wani mai kula da harkar tsaro, dan arewa kamar yadda na faɗa, kuma kamar da suke cewa mutumin kirki ne. In haka ne dai, to ma oho, in ma ba mutumin kirki ba ne, to da Allah ka zama mutumin kirki mana dan a yaba maka, dan ma irin naka bukatun na gaba. In kika ɗauki Nuhu Ribadu, sai ki ɗauki Badaru. Badaru daga ina yake? Daga Jigawa yake, gwamna ne, dan arewa ne, North West. Shi ne Maybe Nuhu Ribadu. Sai aka ce to ga Matawalle na Badaru, ku zama ku uku, ku taimaka wa ƙasar ma baki ɗaya, ku taimaka wa arewan ku baki ɗaya, ku taimaka wa jihohin ku baki ɗaya. Kin ji guda uku? Sai ba dai shi Tinubu dai ya sake cewa to bari man ƙara muku, sai aka ba ku kuma shi kamar yadda kike faɗa, shi cewa General Staff Christopher Musa, aka ce to kai ne harbi karuga, kai ne shugaban sojoji, kai ne shugaban kumandoji kaza da kaza. Sai suka zama su su huɗu. A cikin su su huɗu ɗin nan da kika rage, har ila yau sai aka ƙarawa, sai suka zama su biyar. Sai gashi Chief of Air Staff ɗan arewa shi ma. Kin ga an samu gagga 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 guda biyar. Duk haka bata isa ba, wani abun baƙin ciki, abun takaici, abun ɓacin rai, abun Allah wadai, sai aka samu ko wanda suke da madafun iko, wato iyayen Tinubu, shi ma ai da iyayensa, kamar yadda shi ma uban ƙasa ne, to shi kuma shi ma akwai iyayensa. Su waye iyayensa? Su ne National Assembly, Senate da House of Rep. A Tajudeen Abubakar shi ne Speaker, Northwest inda Badaru yake, Northwest inda Matawalle yake, Northwest inda Christopher Musa yake, inda wanda Allah ya tsine wa albarka ba. Taron waɗannan mutanen suka zo suka haɗu, ga Chief of Air Staff, ga shi Chief of General Staff, ga shi Nuhu Ribadu, ga Matawalle, ga kuma shi Barau Jibrin a Senate, ɗan arewa, ɗan Northwest, ga Speaker Tajudeen ɗan arewa, ɗan Northwest. Wai wannan wani irin la'anta ce da lalacewa a ce waɗannan mutanen wai dukansu sun haɗu, a ce wai a ce arewa ta kasa samun security? Don Allah, dan Allah, ke Shamsiya, ina tambaye ki, idan dai ba iyaye ne suka yi mana baki ko Allah ne ya tsine mana albarka saboda rashin biyayyar mu ko saboda rashin kishin mu ba, dan me wannan abu zai faru? Kuma me za a yi mana? Kuma me Tinubu zai? Sannan abu na bakwai ya zo ko bayan ya naɗa su, shi da wannan Ahmed Bola Tinubu, don da waɗansu suna zagin sa, ni kuma kullum akan harkar tsaro ba zan zagi Tinubu ba, ba zan soki Tinubu ba, in dai akan harkar tsaro ne. Ni Tinubu ya burge ni, ya yi duk abin da ya kamata a yi. Lalacewa, sakaci, wannan ya rage namu ne na 'yan arewa ne, ya ba mu abin da ya kamata ya ba mu, amma ba mu yi ba, to me kuma zai yi mana? Ya yi abu wani abu can daban. Sannan sai suka zo ya ce to shikenan, don ku ji daɗin aiki, ku rubuto mu, ku faɗi irin wannan makamai kuke so da jirage da waye da sauransu. Duk suka rubuta, ya ce gashi na baku, ku je ku yi. To ina laifin Tinubu ana? Me kuma zai? Saboda haka ni a harkar tsaro sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya shiri shugabanninmu, in ko ba masu shiruwa ba ne, Ubangiji kafi mu sanin maganin su, kai mana maganin su cikin gaga, dan ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙauna addinin mu, ba sa ƙauna arewan mu. Allah, tunda ba sa son mu, mu Allah kada ka so su. In ko za su gyaru, to Allah ka gyara su.
Bari mu koma a tsakar gidan jam'iyyar PDP, wanda tun a zaɓen da ya gabata ake ta samun rikice-rikice na cikin gida a tsakanin wato mukarrabanta da kuma iyayen gidan, har ta kai ga wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar suna ficewa suna canja sheka a wannan jam'iyya. Kawo yanzu akwai wani sabon rikici da ya barke wanda ake zargin an hana tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato a Sule Lamido, takarda ko tikitin a
tsayawa takarar shugaban jam'iyya
jam'iyya ta PDP. So me za ka ce kan wannan batun? Alamu ne na cewa jam'iyyar ta kawo ƙarshe, ko kuma a'a, wata sabuwar baraka ce ta ɓarke a tsakaninsu wanda ake zargin rashin haɗin kai ne da kuma son juna a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar?
A wannan tambaya ta yi min daɗi. Wato cin amana aka samu da rashin ladabi aka samu. Abin da yasa aka ƙi siyarwa Sule Lamido, ai ba Sule Lamido ba shi kaɗai ba ne, akwai Malam Ibrahim Shekarau. To saboda haka an zo an yi rabo. A cikin rabon da aka yi sai aka ce to a ware kujerar shugabancin jam'iyyar PDP ta ƙasa a kai ta North West da wayansu mukamai guda biyu, aka ba da mukamai guda uku, sauran kuma kowane zone aka ba su mukamansu. To abun bakin cikin, abin takaicin, saboda tsabar rashin kunya da cin amana na gwamnoni na PDP, wai sai suka haɗu sai suka ce wai sun fidda wani mutum ɗaya. Sai ka ce gwamnatin mulkin soja ake yi. Wai ba za a sayarwa da Shekarau fom ba, ba za a ba shi dama ba, ba za a sayarwa Sule Lamido fom ba, ba za a ba shi dama ba, saboda cin amana amma ta gwamnoni.
Duk fa sauran zone zone sun je sun rarraba mukamansu, amma saboda rashin kunya da aka zo North West inda chairmanship take, sai suka ce wai sun haɗu, wai su matsiyatar da in kika haɗa su gaba ɗaya ba su kai su 10 ba, sauran ma duk sun gudu saboda cin amana. Sai aka ce wai sun fitar da wai wani tsohon lauya. Abin bakin cikin kuma, me yasa ba za a siyar wa Sule Lamido fom ba? Me yasa ba za a siyar wa Malam Ibrahim Shekarau fom ba? Saboda wayannan gwamnonin da nake gaya muku, wallahi azim su suka tashi suka je har gidan Malam Ibrahim Shekarau suka ce za mu tsaye da kai, bai sani ba, bai nema ba, suka ce za mu tsayar da kai ta kan wani gwamnan da nan gaba za mu faɗe shi saboda shi ma yana da manufa, za mu roƙi 'yan Najeriya kada Allah ya biya masa bukatarsa saboda ya zalunci mutane, ya ci amanan mutane. Shi yake da buƙata, shi ya je gidan Malam Ibrahim Shekarau. Shi wannan gwamnan ya san kansa, yau da Malam Ibrahim Shekarau cewar zai fito da shi takara, kuma duk abin da ya kamata a yi za a iya tabbatar da cewa Shekarau mutumin kirki ne, za su mara masa ya zo ya zama da sauran gwamnoni. Ya gaya musu a'a, ga dalili, ga dalili, suka ce ba ka damu, ba kai ka nema ba, mu muka baka dama. Amma waɗannan gwamnonin sai suka yanke Malam Ibrahim Shekarau, suka yanke su Sule Lamido, sai aka ce ai na Sule Lamido ma dalilin da ya sa ba za a bashi fom ya saya ba, wai ya je ya haɗa kai da Atiku Abubakar, ya haɗa kai da ADC, shi ne babban dalilinsu wai na ba za a bashi tikiti ba. To idan ku ba matsiyata marasa kunya maci amana ba ne, Atiku Abubakar ba ubanku ba ne? Atiku ko waye ubanka, in dai kai dan PDP ne, to Atiku Abubakar ubanka ne.
To ai shi ma ya fice daga
Wayyo Allah, ki tsaya mana. Atiku Abubakar ubanka ne. Shi Atiku Abubakar, ko kana so ko baka so, in dai dan PDP ne kai, ka ci ribarsa, ka amfani da darajar da Allah ya zo ya bashi. Kuma idan ka ce wai kana so ka gyara PDP ne saboda Atiku Abubakar ya koma ya fita kamar yadda kike faɗa ɗin, eh, ya fita, mutum nawa ne suka fita? To saboda haka ba su hukunci akan matsiyaci ba wanda ya destroy ɗin jama'iyyar ba, ba su gwada jarumta ba, ba su gwada cewa su masu da gaske suke masu karsashin ne, ba su gwada cewa ai da gaske suna so su raya jama'iyyar ba. Ga Wike ne yana ta zambaɗa musu bulala, yana wulaƙanta su, yana zagin su, yana ci musu amana, ba su yi komai ba, wai sai wai kawai haushinsu da su da shi Sule Lamido ya tafi ɓangaren Atiku Abubakar. To in ban da rashin iya siyasa, in ban da lalacewa, ka zo fagen siyasar Najeriya, akwai lokacin da Atiku zai nemi mutanen, akwai da su ma lokacin da mutanen za su nemi Atiku Abubakar. In ka wulaƙanta shi ko ka ci mutuncinsa, misali gobe taimakon da zaka zo nema a gurinsa, kana da idan zaka ji ka ci zaka nemi taimako a gurinsa? Misali, komai tsiyar APC ba za ta ci zaɓe ita kaɗai ba, dama ta haɗaka ce. Komai tsiyar PDP ɗin da suke cewa za a yi wa Sule Lamido da azaba saboda ya goyi da bayan sa Atiku Abubakar, ba su isa PDP ta ci zaɓe ba, musamman ma a yanzu da Wike ya zo ragargaza ta, ya fi ƙarfin gwamnonin, suka rasa yadda za a yi da shi, suke jin tsoronsa. Amma saboda sun ga shi wannan dattijo ne, ba bai magana ba ne, suke reference da cewa ya mara Atiku Abubakar. To in ban da wauta irin tasu, Atiku Abubakar yana buƙatar mutanen PDP a ADC ɗin da yake. Mutanen su PDP suna buƙatar Atiku Abubakar da yake ADC. Don me? In ba ƙarya suke yi ba, to ai sai ka haɗa ƙarfi za ka yi maganin Tinubu, sai ka haɗa ƙarfi za ka samu rinjaye har ka tunkari ita a APC. To baka haɗa ƙarfin ba, kana zagin manyan cikinta irin su Sule Lamido, shi ma uba ne, irin Malam Ibrahim Shekarau, shi ma uba ne. To don me yasa ku yan PDP munafukan gwamnonin ba ku ƙyale mu a Northwest mun zo mun raba kayan mu da kanmu ba, kuma ku raba naku a gidanku ba mu sa muku baki ba? Amma don rashin kunya, don rashin mutunci, don rashin imani, namu ɗin kuma kuka biyo mu, wai kuka yi mana hukunci a gidanmu. Me ya haɗa ku da mu? Kun yi naku, ba mu sa muku baki ba. To wannan cin amana, wannan rashin mutunci, wannan san kai, san kuma wato ni ban ma san irin kiran da zan wayannan gwamnonin ba. Shi yasa suka zo suka sake dilmiyar da jama'iyyar a cikin masifa. A wai ka ce wai suna lafiya a cikin PDP, ba za ka yabe shi ba, ba za ka girmama shi ba, ba za ka shi masa albarka ba. To kai a PDP ubanka waye? Ka ma san me, ka san me PDP ma?
Alhaji Muhammadu Sabo Bakin Zuwo, mu koma sabuwar jam'iyyar haɗaka ta Akwai a raɗe-raɗe da yake yawo na cewa duk waɗanda suka shigo wannan jam'iyyar na haɗaka ta ADC suna da buri da kuma ƙudiri na zawarcin Takarkaru da kuma kujeru a wannan jam'iyyar, wanda a duk lokacin da aka yi zama akan samu rashin haɗin kai a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, domin ba kafuwar jam'iyyar ce buƙatarsa ba, a'a, buƙatarsa sun zo ne domin su cimma wannan manufar tasu ta cimma kujera, ciki har da batun takarar shugabancin ƙasar Najeriya, wanda akwai manyan jigajigan masu neman takara irin su Peter Obi da shi kanshi Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da sauransu.
Koma.
Ya kake ganin wannan batu na rashin samun haɗaka da kuma haɗin kai kan haƙura a janye a barwa mutum ɗaya a wannan sabuwar jam'iyya?
To, abu guda biyu, kowanne in lokacin ya zo yana aiki. Akwai abin da za ka yi saboda Allah, akwai abin da za ka yi dan dole ba dan kana so ba. Ita kuma siyasa tun ka haife ki haka take tafiya. Duk lokacin da aka ce shekarar zaɓe ta zo, to sai an gamu da matsaloli. Kuma da wannan matsalolin da wannan rigingimin da haka za a zo kuma a buga zaɓe kuma a gama. Haka in wani satin ya zo za a yi zaɓen ko gwamna ko 'yan majalisa ko sanatoci ko shugaban ƙasa. To wannan matsalar da aka yi ta wannan satin fa, sati ɗaya ne kawai, Asabar mai zuwa za a sake wani zaɓe, shi ma da irin wata matsalar zai zo. Haka kuma za a zo, haka za a yi da matsalar, haka kuma za a gama zaɓen. Balle kuma a ce an miki shekara 4, to ya za a yi matsala ba za ta taso ba? Ai matsalar tana tasowa ne dan ni ina so, ke kina so, shi yana so, shi ma yana so. So kowa zai gwada dabararsa, kowa zai gwada hikimarsa, kowa zai gwada duk wani abun da yake farin jininsa don ya samu abin da yake so. To saboda haka da an zo an yi rigima a cikin jama'iyya, an ba rigima a cikin jama'iyya ba ma ai ba, to ina ganin jama'iyya ba ta da kyau. Amma duk jama'iyyar da kika ji ana buga rigima a cikinta, to Allah ya sa mata albarka. Kuma ni ba dan bai take da suna ADC ba ne, amma dai idan za a tambaye ni me kaga ya dace a naka ra'ayin, zancen su ce za a yi rigima, amma ko da yake ana dan watakila menene, ana dan tauna aya ne, ana tauna tsakuwa don mishi aya ji tsoro, menene, ana tauna mene yara yake tsakuwa da yau dan aya ta ji tsoro. To saboda haka su kansu masu tirje cewa suna neman kujerar, kamar yadda gaya miki, ni ina bin cancanta. Ni a gona ni ban ce kowa ba. Su kansu in suka dubi girman Allah, su masu duka masu buƙatar sun san Atiku Abubakar ya fi su. Amma saboda sha'awa da saboda demokaradiyya, an kowa ya ce yana so, babu laifi. Amma dai a ƙarshen tafiyar za a bar wa mutum ɗaya, ko dan Allah ko dan dole, kuma wallahi sai hakan ta faru. Saboda haka wannan abu ne normal, ba bako ba, ba yanzu aka fara ba, ba yanzu za a daina ba. Wannan haka yake, haka yake, haka yake. Wata tambayar.
Batun siyasar jihar Kano, ana tunanin cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso suna ƙoƙarin su ɗinke domin kayar da wannan sabuwar jam'iyyar. Shi kuma ya bar jam'iyyar tashi ta ANPP. Shin a wannan batu na janyo shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar APC, kana tunanin baya zama barazana ga sabuwar jam'iyya, duk da yanayin da ake ganin cewa yana da mabiya sosai a wasu daga cikin jihohin Arewa?
A dan me zai zama barazana? Kwankwaso ba ɗan adam ba ne kamar kowa? Wani mala'ika ne ya sako daga sama ko wani aljani wanda babu irinsa? Kwankwaso, Rabiu Musa Kwankwaso kike magana ko? To daga ran da Kwankwaso ya ce don biyan buƙatar kansa ko don ya taimaka ko don ya samu wani abu ya koma jam'iyyar APC shi kadai, to ai kuma akwai kuma wa'yansu Kwankwaso Kwankwaso Kwankwason kuma da za su dawo su kuma su koma sauran jam'iyyun su, ko bai za ki gaya musu? Saboda haka in Kwankwaso ya koma, ruwansa, amma komawar Kwankwaso Shi kaɗai ne ya fi gowa gogiya.
gogewarsa a siyasa.
To Allah ki wani zancen, to Allah ran da ya fita nan wani zai shiga. Ba shi ba su ci zaɓen su ba, da shi suka ci zaɓen, yana ciki bai yaƙe su ba. To yanzu haka shi ma in ya shiga su yaƙe shi, in Allah ya ba shi shi ma sai ya ci. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne. In ya shiga wayan za su fita, haka in ya fita waɗansu za su shiga. Haka isa siyasa take, kawai zaɓe ɗaya da ya fi ma ne ka zauna. Amma ni ban ce miki Kwankwaso bai da farin jini ba, amma ina so in gaya miki ran da Kwankwaso ya ce na koma jam'iyyar APC, daga rannan waɗansu kuma za su ce mu kuma mun batta. To su kuma ya zaki da su? Ba mutane ba ne? Shikenan.
A baya kayi maganan cancanta.
A duba da yanayin da ka ce cancanta kake dubawa ba wai mutum ba, wace jam'iyya kake ganin ta fi cancanta ta jagoranci Najeriya a 2027?
A yanzu ba zan iya amsa miki ba don in burge ki ko in burge duniya. A'a, ai ba a gama tantancewa ba. Yanzu ƙoƙari ake wannan ta haɗu da wannan, wannan ta haɗu da wannan, a gyara wannan kuskure, a gyara wannan laifi, a gyara wannan barna. To lokacin da aka ce kowa ya gyara, an tsaya an gama gyara, za a buga zaɓe. In kika tambaye ni sai in gaya miki, amma ni ba Allah ba ne, ban sani ba
lokaci. Wai tunda an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
To ke kika gane Larabar, ni ban gane Larabar ba. In na gane Larabar zan gaya miki Larabar.
To ranka ya daɗe, wani kira kake da shi ga al'ummar arewacin Najeriya a gurguje, da kuma su kansu waɗanda ake jagoranta da wanda suke jagorancin?
To ni kira da na farko, Allah ya ba mu nasara. Na biyu, Allah ya ba mu shugabanni na gari masu imani. Na uku kuma, kamar yadda nake magana, Allah ya haɗa kanmu na 'yan arewa. Ya saƙona kenan.
To muna godiya matuƙa, Alhaji Muhammad, da wannan ziyara da kuma gudunmawar da ka baiwa al'ummar arewacin Najeriya.
Na godiya matuƙa.
Fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To amin, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da Alhaji Muhammad Sabo Bakin Zuwo, ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasa a arewacin Najeriya, sannan kuma masu sharhi kan sha'anin siyasa da kuma tsaro da tattalin arziki a arewacin Najeriya. A madadin Yabani Podcast da ta ɗauki nauyin wannan shiri, sai kuma ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar. Sai wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani maudu'in da kuma wani ko wata baƙuwar a cikin wannan kafa ta mu. Huta lafiya.